Hadisin ni yana tsorata ni sosai. Kai ka ɗauka abin da ke faruwa a wannan zamanin, kai ka ɗauka jiya Annabi yake faɗa mana hadisin a cikin kuma wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man akala bi muslimin uklatan fa inna Allah yut'imuhu mithlaha min jahannam." Duk wanda ya ci loma ɗaya bi muslimin, ta hanyar mutuncin wani musulmi, fa inna Allah yut'imuhu mithlaha min jahannama. Irin abin da ya ci da jinin da mutuncin musulmi, da ita za a ciyar da shi ran tashin alkiyama da wutar jahannama. Wani zai ce, wani iri, me ake nufi in ya ci loma ɗaya, ya ci abinci da mutuncin da wani musulmi? Shine kai ba za ka samu girma da daraja da ɗaukaka ba, ko matsayi, ko ka zama an jawo ka a jika, sai ka je ka yi gulman wasu a wajen babba. Duk wanda girmansa da darajansa a ko'ina ne, a na kome ne, in dai sai ka ci mutuncin wani sannan kai ka samu daraja, to duk abin da ka samu ta wannan cin mutuncin wutar jahannama ce ranar tashin alkiyama. Yanzu kan ba haka ake ciki ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa: "Wa man kusiya bi rajulin muslimin fa inna Allaha yaksuhu min jahannam." In ka je ka nemi tufafi, kai wa wani ƙarya, ka ci mutuncin wani, kai dan a jawo ka a jiki, a tunkuɗa wani. Wasu ma fa har koran wani a aiki suke yin gulma, a kori wani a aiki dan su su samu, a hana wani promotion dan su su samu, a taɓa mutuncin wani dan su su samu. To duk abin da ka samu, matsayi ne, mukami ne, girma ne, ɗaukaka ne, ita za a tattara maka ita wutar jahannama ne ranar tashin alkiyama. Gaba ta ƙarshe da tafi razanawa a wannan hadisin shine: "Wa man qama bi rajulin maqama riya'in wa sum'atin fa inna Allaha yaqumu bihi maqama riya'in wa sum'atin yawm al-qiyamah." Duk wanda ya zo ya kwazauzota laifin wani, ya ci mutuncin wani, aka ga wani ba shi da mutunci, dan dai kawai ya fito da kansa ya kuma zubar da mutuncin wancan, shi kuma ranar tashin alkiyama haka za a fito da shi a gaban jama'a, a nuna shi, sannan kuma a yi wutar jahannama da shi. A nan gurin galibi malamai in sun zo sharhin hadisin nan ana kawo kissan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan bawan Allah, babban sahabi, yana daga cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Wannan sahabi yana daga cikin farkon waɗanda suka zama as-sabiqun al-awwalun. Sayyidina Umar ya tura shi a Kufa ya zama gwamna a can. Ku duba fa, cikin asharatul mubashirin bil janna, ya zama gwamna a can. Wallahi mutanen garin Kufa an riga an san su wane ne mutanen garin Kufa. Mutane ne na rashin mutunci, mutane ne dama munafukai. Har a yau ɗin nan in kana neman munafurci, ka tafi yankin Iran da Iraki. Su ne dai wanda suka kashe Sayyidina Husaini, shi ma nifaƙan. Sa'ad ibn Abi Waqqas fa yana gurin fa, yana gwamna fa a gurin, amma duk mutanen garin suka yi ittifaki wai Sa'ad ibn Abi Waqqas mutumin banza ne, dan iska ne. Suka kawo gulma wajen Sayyidina Umar. Don Allah bari ku ji gulman da suka kawo, don Allah bari ku ji. Kai ka ɗauka ha abin da yake faruwa a zamaninmu na yanzu. Wai suka kawo gulman cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas ko sallah bai iya ba, sallah wai bai iya sallah ba, sannan kuma baya kula da haƙƙin mutane, sannan in ya zo hukunci yana yi da kaza, yana yi da kaza. Sai na Umar yana jin wannan abun, daga sai na Umar zakiyi ne, sai ya aika leta ya ce: "Sa'ad, ka taho, sannan kuma na sauke ka a cikin a kujeran gwamna." Abu na farko kenan, duk da ƙarya suke, na sauke ka a kujeran gwamna. Sai ya tura mutane ce dukka ku je ku yi bincike a cikin garin Kufa, ku bi masallatai, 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 a kawo min bayaninsa. Kai kuma Sa'ad, bari in maka tambaya, an ce ko sallah ma baka iya ba. To dan abin nan an ba shi dama kenan ko abin nan a masa creating environment da zai yi fair hearing ko? Sai ce: "Ya Sayyidina Umar, ni sallan manzon Allah nake sallallahu alaihi wasallam, sallan isha zan baka misali da ita. Manzon Allah yana yin raka'a biyu, idan ya raka'a biyu nan masu tsawo ne, yayi zaman tahiya, yayi sallama, sai yayi raka'a biyu marasa tsawo.
Kaga yadda na yin nan, haka duk sauran sallolin nake guda biyar. Sai na Umar ya ce, dama haka muke tsammanin ka. Bayan an gama bincike, duk result da ya zo fa, duk result da ya zo, an samu Sa'ad ba shi da matsala, babu komai. Ana ba da report, sai mutum ɗaya ya daga hannu ya ce, ya sai na Umar, duk abin da suka faɗa na yabo ƙarya suke. Sa'ad bai iya sallah ba, sannan dukiyar mutane idan an bashi baya rabo da adalci, sannan da alƙalanci zai faru, baya yin adalci, ‘yan uwansa kawai yake favoring. Wannan sahabin fa cikin asharatul mubashirin bil janna, ba shi da bakin magana, ba abin da zai iya faɗa. Sai ya ce, sai na Umar, a taimake ni, zan yi kalma ɗaya kaɗai, kalma guda ɗaya tak zan yi, ya sai na Umar. Sai aka ce, mecece maganar da za ka yi? Sai ce, ya sai na Umar, wannan bawan Allah da ya yi magana a kaina, in gaski in ƙarya yake faɗa, ya Ubangiji, ina roƙonka ka ba shi tsawon rai. Kun ji addu'a ta farko? Allah ka ba shi tsawon rai. Ya ce addu'a ta biyu, ya Ubangiji, ka ƙaƙaba masa talauci. Addu'a ta uku, ya Ubangiji, Allah ka sa duk wata fitina da za ta zo ta zamani ba ita take zuwa masa ba, shi ne ma zai zama yana binta. Waliyin Allah, ka taɓa mutumin kirki, ka taɓa bawan Allah, kamar yadda aka taɓa sahabin nan, mu ji abin da ya faru. Haka duk mai taɓa kima na malamai masu daraja, masu girma, yake taɓa kimansu, wallahi cikawan irin wannan bawan Allah zai yi. Me ya faru da shi? Aka ce Allah ya bashi tsawon rai, ya shiga mummunar talauci saboda jarrabawa ta addu'an Sa'ad. Wallahi sai da ya kai yarinya yar shekara 3, 4, in dai za ta iya fitowa ƙofar gida, sai ya bi ta yana so ya lalata da ita, kuma tsoho ɗan shekara 100 da wani abu, saboda fitina na shiga mutuncin masu mutunci da ya yi. Idanunsa sun zazzago. Saboda me? Saboda addu'a ta Sa'ad. Da kansa idan aka zo ana masa fada, kai wani irin tsoho ne mai kaza, ya ce addu'ar Sa'ad ne ta bi ni. To shi yasa musulmai muminai ana so ya zamana suna kula da ukuwa islamiyya na kare mutuncin junansu. Kar ka ke cin kafan dan uwanka dan kai ka samu kima, ka samu daraja, tabbata zaka yi a duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ce ya abin da innamal mu'minuna ikhwatu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Shi musulunci cikin.